Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin kan dutse kashi na 70. Kamar yadda yake da igiya uku a kanki, nawa haka ita ma take daure da shi a kanta. Don haka ba zan wulaƙanta kowa ba don wani ya ji daɗin rayuwar shi ba. Abin da na bayar kenan wa kowa, don haka in zaki bani list ɗinki ki bani, idan kuma ba za ki bayar ba duk ɗaya a wajena. Ke yanzu ba abin kunya ba ne ba a gare ki ba a ce kina wannan baƙin kishin akan yarinya karama da kika tayar da hannunki. Duk kin bi kin saka kanki fitina haka akan abu ɗaya. Maimakon in shiga kawai na ja ƙafa na juya na fice daga gida ba tare da na bari sun san na ji maganar su ba. Sai dai na tafi da tunani da mamakin anti a raina. Wai shi haka kishi yake dama ya sa mutum ko yana cikin wani hali bai tunani bai tunanin makomar shi sai yayi wannan halin da ba a so ne. Ko da na dawo gidan haka kawai sai na fara jin nima dan tsararta a raina, kamar yadda yanzu na san kishi ya sa ba ta ƙaunana ko kaɗan, sai dai dariya haƙori kawai. Zama ne da Attu da mamana na faɗa musu komai, sai da suka gama jinjinawa suka ce da ni, dama tana da zafin kishi ne sosai, rashin haɗa miji da ita ne yasa ba za ki gane ba. Ba ta son ki ba ne ba, kishi ne kawai ke cinta. Kada ki biya ruɗin sheɗan ya taru ya ruɗa ku gabaki ɗaya har ku ga abin kunya duniya, a ƙarshe kuma ke za ta zaga. A ce ta miki halarci yanzu kuma kin so kina son ki butulce mata kuma. Ki bi da halinta sai a zauna lafiya. Yawan son mijinta ne yake sa ta yi miki haka ɗin ba komai ba, sai dai mu ba za mu ce kada ki bi mijinki ba don kada ranta ya ɓaci. Ai ita ma musulma ce, ta san abin da shari'a ya tanada akan aure, in ba so take ya karkata akan ta ita kaɗai ba, ya tashi da sassan da shanyayyen ɓari gobe kiyama ba. Na nisa ina cewa ni abin da yake damuna bayan wannan shine dukkan su da babu mai ƙaunata a cikin su. A ta ce shine kishi, a yadda ba su ƙaunar ki haka ne ma ba su ƙaunar junan su, kowa kan shi ya sani a fagen kishi ai. Dan dai suka ta bani misalai, ina zaune ina sauraron su, da ƙarshe na musu sallama na shige ɗaki na na kwanta. Washe gari ba kamar na wuce abina, sai dai na daure na shiga muka gaisa da ita. Sunan mun shirya ne amma ba kamar da can baya ba da muke da ita ba. Dan wani lokaci sai ta dinga ɗaure min fuska, wani sa'in kuma za ta sake kamar ba ita bace ba. Mi hirar mu lafiya da. Yau ma fuskanta a kimtse yake babu walwala, don haka sai ban tsaya ko tambayan ta komai ba. Ni ma na sha toka ne mata sai na dawo na fice abina. Bina ta da kallo bayan na fita tana faɗin, mutum abun tsoro ne wallahi, yanzu yarinyar nan tana ganin daidai muke da ita kenan. A'a, ta fara da gajiya ne da halinki tunda ke baki ɗaukan girman ki da Allah ya baki ba. Haka take ba, idan ta shigo nan take zama sai ma kin kore ta ai na ga wani lokacin da ko. Mama me yasa baki son ayi zancen gaskiya ne akan Rahama? Yarinyar nan baki san halinta ba ne ba, sanin baya kika mata wallahi. Mama ta ce ina ko zan san tunda ake da yanzu kuka haɗa miji da ita kin fi ni sanin ko ita wace ce ai. Yarinyar nan kina bani mamaki baki ɗaya za halayya ki ya sake abin da baki a baya ba kike tsirowa a rayuwarki. Wanda ke ɗaki yana fama da kanshi, ina shi ina wani tsiro tsirkun kishi kuma a kwance a ɗaki. Au mama, har ki ma gori zaki min kenan? Ko babu mamaki ko shi wanda nake zaune a gidan don shi ai abin da yake nufi kenan da ni. Banda moriya yanzu ko saboda ya sami inda yake morewa. Ai ko kin kyauta ta da kin sama mai inda zai ji daɗi, sai dai kuma gashi ɗan na son hana ki cin riba abin. Ki kauda idanunki shi yafi miki, kuma ba wannan abin da kika ɗauko Allah ba shine mafita a gare ki ba, ko da kina da lafiya ma. Wannan kenan. To kamar yadda na furta sunayen da na bayar kenan, sai dai ina ta yi min magana dole aka janye tafiyanta. Mai gidanta mai gari ya tafi domin kara. A ɓangaren anti abin zai ba mutum mamaki dan babu ɗan gidansu ko ɗaya da ta bayar, sai ƙawayenta na ƙud da ƙud ta ba da. A cewar ta wayan uwanta sun tafi da ƙyar. Ne ka tsanan da na rufe ido na ce mata, amma gaskiya anti idan baki ba da sunan mama Atina ba a tafiyan nan baki kyauta ba. Wani kallo nake asuwa ta watso min, amma na dake na ce ba na miki karambani ba ne ba anti, ganin dacewa hakan ne gare ki. Don idan baki hakan ba daga baya abin zai zo ya dame ki nake gani. Buɗan bakin ta sai cewa ta, ai ko ke idan ga halarci zaki iya bayarwa a naki ɓangaren aiko. Nace idan na miki haka ban kyauta ba, na shiga haƙƙin zumuncin ku, zan iya haddasa muku wani abin a tsakanin ku da ba haka ba wallahi da zan ce wani na ya fasa ita ce da faɗin. Shiru ta bata magana ba, ni ma na ci gaba da ba yaro nono ina kallon wayana. Sai can na ta nisa ta ce, Rama na gode wallahi san ban yi tunanin yin hakan ba sai yanzu da kika yi magana. Nace na gode anti. Tace da me fa? Nace da kika yi amfani da shawara na ma, duk da ban kai ba ban kuma isa ba, amma na tata da ke kuma kin ɗauka. Tace kai Rama kenan. Ni fa yanzu sai kin yi haƙuri da ni don ban san me yake damuna ba wani lokacin. Wani lokaci idan na yi wani abu sai daga baya da na ga rashin dacewar shi, yanzu ba dan kin bani wannan shawara ba sam ban kama mama ga zancen ba wallahi. Na miƙe tsaye ina miƙa mata yaron da ya gama shan nono ina cewa je gun mamanka na huta ne ma. Ta karɓe shi tana cewa da ni, Kai, wannan baban fa ƙarfi yake ji yanzu, za ki ga yana wani ɗan zabure zabure haka da shi. Dariya na musu na ce, kai amma baba, idan ka wujijjiga min anti na yau sai na da ki kan nan naka. Kana gani ba ta da lafiya? Ta ce ai ko da yawo kin haɗe da uban shi, don ni da kaina zan buga mai waya na shaida mai kin dakar mai tsohon sa haka kawai. A raina na ce yau kan yan arziki suna kan anti. Nake cewa wani anti, wani shiri ake yi ne akan fitar yaran nan daga primary ne? Kai Rama, har wani shiri za kuma a idan za su gama karatun primary? Ta ce ai kin san haka ake yanzu wa yaran, ai a musu biki na faɗa wa yan uwa don yaro ya ji daɗi ya ƙara hazaƙa. Ta ce to ai shiri na hannunki yanzu ke uwarsu, ni na isa na ce ga abin da za a yi kuma. Nasir ya ce da na yi Nasir zai ce ban yi daidai ba, naki ya fi yi gare shi. Na ce haba anti, shi Nasir ɗin nawa yake da za a yi wannan shaidan kuma anti? Ta ce kin san shi hukuma na sai da lallashi. To saura sati 2 fitan yaran a makaranta, don haka kamar yadda uwar ta ce ta bar min shiri a hannuna ne komai, ban ƙara tuntuɓar ta ba sai aiwatar da komai da nake a kaina a kuma cikin jikina. Sai ana saura kwana 2 na dinga yawon kai gayyata gun yan uwa da abokan arziki, wasu kuma ina kiransu a waya ina shaida musu zancen. Na buga kalanda, books da robobi, sai abinci da na ba Zara ta bayar Aimana. Sai da dare na shiga wurin anti na sanar da ita cewa gobe ne fa taron yaye yaran nan da za a yi a makarantar su. Ta ce ai ta shafta ma manta da komai, sai yanzu da na zo mata da zancen. Ta tuna take tambaya na me za ta taimaka mana da shi. Na ce mun gode, mun gama shirin mu ko. Washe gari tun da safe mun shirya zuwa wurin taron. A ɓangaren Hindatu ma ta yi shiri, sai dai bata tunanin ni ma na shirya yaran irin haka ba. Taro ya kai taro, muka iso wurin can muka samu wani rumfa muka yada zango a cikinsa da mutanen mu. Su ma Hindatu rumfar da ke kallon inda muke take zaune da mutanenta. Kusan Lady Zulfa ta iso, don duk mun gayyace ta zuwa taron, duk da a cikin mutane muke, amma sai da kowan mu ta nuna wani halin kishi a bainar jama'a. Kulolin da Zara ta iso mana da shi ne ya ɗauki hankalin kowa a wurin, sai da aka gabatar da komi na kan yaye yaran inda mun yi nasara. Yaran namu na cikin wa'inda suka samu kyauta sosai a ranar cikin ɗalibai, sai dai babu 'yar wurin Hindatu a cikin kyauta ɗin ko ɗaya na ƙoƙari da aka bata. Na aka shiga raba abubuwa sosai, muka burge mutane, muna raba kalanda da books mai ɗauke da hotunan yaran a cikinsa. Hankalin Hindatu ya matuƙar tashi sosai. Zulfa ta baro rumfar Hindatu bayan ta ɗan zauna ta da rumfar da muke zaune a gurin. Ina ga yan uwan anti sun manta da Zulfa na gurin nan, suka shiga zuga anti wai ta sake min ina mata gaba akan sha'anin yaran ta, yanzu Allah kaɗai san nawa na karɓa a gurin mahaifinsu. Na ci riba da shi kan wannan sha'anin haka. Nan ta hau ta zauna akan maganar su, muna sha'anin mu daɗi daɗi, sai na ga ta fuske min fuska tun a wurin na rasa gane kanta. Hoto ma da za mu da ƙyar ta zo ta shiga aka yi da ita, ana gama ta bar wurin ta ƙi zama ƙarasa komi da ita. Bayan wucewanta ne Zulfa ta ce da ni, Rama, zan so na yi ɗan magana da ke kafin a watse wurin nan. Ko kina da lokaci? Na ce ina da shi anti. Muka keɓe da ita ce, da fatan zaki fahimce ni, don ba gulma ba ne ba ko zuga ba zan faɗa miki ba. Shi abu in kana yi tsakani da Allah to ka yi shi kai tsaye. Yanzu ina zaune a bayana da nake jin abin da ake faɗi game da ke kan wannan abin da kika shirya yaran nan. Duk da kin yi don Allah ne, amma an zuga antinki an ce kuɗi masu yawa a wajen mai gidan kika ci riba da shi kika karɓa. Ba ki ganin ta bar wurin rai ɓace, don haka na san akwai wata a ƙasa nan gaba kan wannan matsala. Na ce wallahi wallahi anti Zulfa ban karɓi ko ƙwandala a gun daɗi ba. Bai ma san da zancen ba, sai daren jiya nake faɗa mai komi akan bikin da za a yi ɗin. Ta ce ni dai na faɗa miki abin da na ji, kuma na ga ta ɗauka, ban san me yasa take ɗaukan zancen mutane ba haka suna ruɗa ta. Mun dawo gida a gajiye, har lokacin ba wani fuska a gun anti gare ni, ni ma sai na share ta kamar ban fahimce ta ba. Washe gari na falo zaune da dare, wanda har lokacin ban ƙarasa warwarewa daga gajiyar jiya ba, sai ga wayar daɗi ya shigo min, na zo falo yana nema na. Ban je da baba ba, nan na bar shi wurin Aisha a goye suna kallo da Atika, na fice fat ɗin. Na yi mamakin ganin kowa zaune a falon, shi ko yana zaune ya saka laptop ɗin shi a gaban shi yana aiki a cikin sa, hankalinsa a kwance. Na gaida su na samu wuri na zauna saman kujera, ni da ban damu da zama sama ba don girmama su, sai gani yau na ɗaya kujera na zauna da ram. Kusan minti 6 zuwa 7 ya ɗago kai ya ce da mu, kin shigo Rahama, dama ke muke jiran zuwan ki. Ya ce da Allah Hindatu, ina son ki faɗa min cewa nawa na baki akan bikin yaran nan da aka yi jiya a gidan nan. Ta yi shiru tun ta ɗago ta ce 50,000 ka bani da na faɗa ma. A tsiyace take magana wai ta an cuce ta. Ya ce okay Rahama, dole ke kuma ina son ki faɗa min nawa na baki da kuka yi naku a part ɗinku. Da an ce ke ce mai gudanar da sha'anin. Na ce cikin mamaki, Daddy, ai ni baka bani ko kwandala ba, dan ban ma tambaye ka komai ba. Na dai faɗa ma gobe za mu graduation ɗin yaran kawai na ƙare primary, kace da ni Allah ya ba da sa'a kawai. Ya ce good, cikin murmushi, to ke misali kamar nawa kika kashe a sha'anin bikin da kuka yi na yaran? Na ce ba zan iya tunawa ba, na san dai ya kai 100K don adashi na kwasa da nake yi na sana'ata.
Ya ce to Sa'ade, ina fata kina jin mu ko? Kima kuma Hindatu yanzu kin ji abin da Rahama ɗin ta faɗa akan yaran kishiyarta. Ta kashe kuɗi haka ba tare ta tambaye ni komai ba. Balle ke da yarki ce kuma kika ce kina son kuɗi kan sha'anin na baki. Yace Sa'ade, yanzu da Allah baki ji kunya ba wanda ya maki irin wannan abin haka har kake zargin ya ci riba da kai? Har kake zargin ya ci riba da kai kenan? Kuma dai a ce ne din na ba da kuɗin, ai ta yi ƙoƙari tunda nan kaf na san babu wacce za ta iya yin haka din a yanzu kai tsaye. Ai dama ba komai zan fahimta ba, kuma don Rama ta yi wa yaran nan wannan abin dan kanta ta yi, ai ba dan ni ba, tunda dama ta yi ne dan yabo, ta kuma samu ai tunda akwai makirci a cikin abin. Kai ya Sa'ade, Allah ya kyauta kawai, sai addu'a abin naki don yanzu haka korafi da hasashe ya kare ko. Ina faɗi haka na miƙe, sai na ji ya ce no, ina zaki? Dakata na baki kuɗin ki, ai tunda dan yabo ake ganin kin yi ba dan Allah kika yi ba. Ina daga tsaye na ce ni ba dan a biya ni ne musu ba, don ban iya bitan abin da aka yi min don Allah da kuma zama tare kawai ne. Zulfani ta yi magana ta ce don Allah dai yaya a bar zancen nan tunda ba ta yi ba ne ba da wani manufa, don Allah da yi shi. Kai kuma da wani manufa ta yi don ta ci riba, bai kamata a ce an mata haka ba ma gaskiya. To wata sabuwa kenan, an yi wani sabon kullin kenan, ban sani ba ashe a gidan nan yau ke ce mai yaban Rama kuma? Ai ba yabo ba ne ba gaskiya, mutum da girman shi ya zauna yana ƙananan magana da bai dace ba, abin ai abin kunya ne. Ni dai na sa kaina na fice kawai, ban tsaya sauraron ta ba, balle na ya ƙara ɓaci, don na san idan na tsaya ba da amsa abin ba zai yi kyawu ba a wurin. Mamaki da takaici da suka rufe min zuciya nan dai suka yi kaca-kaca a gaban sauran da ita yana kira mata ta ji kunya wallahi. Zulfati ta ce wallahi na ji lokacin da Asma'u ke faɗa miki haka a gabana kuka yi shi don tsananin gulman ku manta da cewa ma ina wurin. So sai nuna mata a ɓacin ran shi daga ita har Hindatu yana faɗin shi wallahi sun ishe shi dan ƙorafin su ya kai mai intaha yanzu. Wannan kenan. To yanzu wani abin da anti ta mini akan yaran da sai ga baki ɗaya ta zube min, na ji kawai na janye daga harkarta, na ci gaba da harkokina a gidana. Haka na yi kuwa dan gabaki ɗaya sai nake harkokina, ban shiga sha'aninta ko kaɗan. Yaran ma da za su fara karatun secondary ba ta faɗa min ba, sai wajen su nake ji haka ɗin. Ban damu ba, sai dai a kullum ina mata fata alheri da samun lafiya. Idan gari ya waye zan shiga na gaida ita, daga haka kuma sai gobe idan kuma na shiga. Yaron ma da nake aiki mata na daina, ita kuma bata tambaya ba, ko da gaida ita naje bata tambaya na ina yaron yake. Miji dai ne bai nuna min komai a ɓangaren shi ba, sai ma abin da yayi gaba. A tsakanin mu a kullum yana alfahari da zama da ni. Ni ma haka ina alfahari da hakan a gare ni. Yana son ɗan shi sosai, wanda haka ya ƙara jamun baƙin jini a wurin su, inda suke cewa har da yaran gida wai na asarce shi akan shi. Ni na san ban yi komai ba akan haka, don haka hankali na yake a kwance, ban sa damuwa hakan ba a raina. Gashi gab nake da kammala karatu na, haka ya saka ban ma mayar da lokaci na ba ga kowa ba gabaki ɗaya, duk da ba daɗin hakan nake ji ba a raina. Inda na gode ma Allah, nan ne madogara da kaina, ba sai na tsaya an bani ba. Da ku na wahala a rayuwa na yanzu. Na shigo gaida ita da safe, mun gaisa ne mata, sai na dawo take cewa da ni, Rama, na ce na'am anti. Na da na tsaya ina sauraron ta. Ta ce Abba ne yake tambaya na cewa ke ina kike, ko har shi ma yanzu ki daina zuwa gaida shi tunda kan magi ya waye an kai ga matsaya ko? Maruce na ce anti, ai ban bani fushi da Abba, ni kawai dai na ga kamar baki san ina zuwa gaida shi ne, amma idan babu matsala zan shiga in gaida shi din. Ta ce ni ba roƙon ki ne ba don ki je ki gaida shi ba, dan dai na ga ya tambaye ni ne kwana biyu shi sanya na yi magana. Na ce anti, amma ko kin ma roƙe ni ai ba matsala ba ne ba, don Abba kamar mahaifina na ɗauke shi. Ta ce gara da kika ce kama ɗin, dan da mahaifinki ne Rama ba za ki taɓa yadda ki auri mijin da ba ki taɓa yadda ki aure miji ki zo kina ƙoƙarin jefa ni a matsala haka ba. Na ce anti, aure kika ce fa, ba wai zaman banza nake da daɗi ba, kuma auren ma ke ce kika saka ni yin auren da shi, don haka yanzu kuma me ni babu kuka da bana kuka da kowa sai ke. Ni dai a zamana da ke anti ban taɓa cuta miki ba akan daɗi, kuma ba zan taɓa cuta miki ba a zaman mu, dan ban manta da irin halcin da kika min ba a rayuwana. Duk abin da ke gudana kuma yanzu a tsakanin mu, alƙalin mu Allah, dan shine shaidan komai a tsakanin mu. Ke Rama, ni ba wai na sa ki aure besti ba ne ba dan ki shigo ki ƙwace min miji ba ko ki sa rayuwa na a matsala ba. Na yi ne dan ki dinga tallafawa rayuwa na da na yarana. Amma shi ne har kika bige yau da haihuwa, kina ganin ke kin kai matsayin da har kan besti zai rufe ido ya ci min fuska akan ki ko? Anti, wannan matsalar ku ce da shi. A da can nakan ji na bar miki mijinki da irin wannan halayya da kike nuna mana a yanzu. Sai dai a yanzu ba zan iya barin daɗi ba, sai dai idan shi da kanshi ne buɗe baki ya ce na bar gidan nan. Duk ba zan ƙara ba, zan bar mai gidan, zan bar miki gidanki har ma da ɗan da na haifa da shi. Anti, na biki na biki don mu sasanta a tsakaninmu, amma abin ya ƙi a tsakaninmu. Aure dai nake a gidan nan ba zaman banza ba, kuma ke ce sanadin shi. Don Allah na roƙe ki da kada rashin mutunci mai tsani ya biyo baya kuma a tsakaninmu. Ina faɗa haka ban tsaya ba na fice daga fat ɗin, don raina ya riga da ya gama ɓaci yanzu. Na fahimci anti dama Ta yi amfani da ni ne don wata buƙatar ta kawai. Ashe ba dan Allah ta sa ni wannan auren ba, dama don wani buƙatar zuciyarta ne ta saka ni. Ban iya wucewa ba zuwa school ba sai na je gidan mahaifinta. Bayan mun gaisa da shi yake tambaya na anti din, na ce abba dama na zo da magana ne akan anti ɗin nan dai. Na faɗa mai duk yadda muka yi da safen nan da ita. Kai ya girgiza cikin takaici ya ce da ni, Rama, al'amarin yar uwarki sai addu'a. Yanzu kawai da ni sai nake ganin ko akwai wani abin da Sa'adu ta yi wa Allah ne a baya yasa ya bayyana wa duniya halinta a yanzu. Ne mai godiya bayan ya gama min nasiha kamar yadda ya dace duk uba na ƙwarai ya wa shi ne mishi godiya na bar gidan. Tun ranar gabaki ɗaya ba daɗi a tsakanin mu. Daɗi ya gaji. Daɗi kam ya gaji ka ido ya sa mana yadda na share al'amarin ta ya mishi daɗi sosai. Don shine kwanciyar hankalin mu gabaki ɗaya. Bana jin daɗin haka, amma ya zama dole mu zama 'yar tsama don kwanciyar hankalin mu, tunda yanzu ba ɓoye kowa ya gama fahimtar halin da muke ciki da ita ɗin. Allah ya taimake ni na gama karatu na lafiya na kuma samu sakamako mai kyau, na yi alfahari da shi. Ga duk wanda ya karatu ko da ba irin namu ba mai tsawon shekaru haka mai yawa ba. Ranar da na karɓo takardar ban shiga fat ɗina ba sai na kai wa anti ya gani, babu laifi na samu yan arziki suna kusa ta yi min murna. Ta miƙo min takardar na karɓa na ce a hankali da ita, anti na gode, da ba dan ke ba da ba zan kai ga wannan nasara ba. Don Allah duk abin da na yi miki ki haƙuri da ni, ki yafe min, haka Allah ya kaddara a rayuwarmu. Amma ni ba zan taɓa manta da irin alherin da kika yi min ba a rayuwana ba, dan ke ce silar zamana a wannan matsayin da nake ciki a yau. Ko bayan raina anti ba zan taɓa manta da irin halaccin da kika yi a gare ni ba. Da anti, don Allah anti ki yafe mini, ki bari na yi miki biyayya irin wanda na saba miki shi a baya. Shiru ta yi bata yi magana ba, ni ma shirin ne ganin ba za ta yi magana ba yasa na miƙe na ɗauki handbag ɗina zan bar wurin. Ta ce, Rama, na san kina haƙuri da ni, sai dai gaskiya har yanzu zuciya na ya kasa yarda da al'amarin nan naki na cewa babu soyayya tsakaninki da Besti. A baya sai nake ganin kamar rufe ido ne kai kawai kuka yi min ke da shi a yadda kuke yanzu. Na ce ban taɓa cin amanar kowa ba a rayuwarmu, koda kuma koda na yi ke kin sani. Anti zan roƙe ki ki yafe min akan abin da na yi miki ɗin. A zamana da ke ban taɓa jin ɗigon son mijinki ba ko dai da rana ɗaya ba. Kai asali ma ni ko da kika aura min daɗi ba wai ina son shi ba ne ba anti, ke ma kin sani. Na yi ne a bisa da ƙwarin gwiwa da kike bani a lokacin wanda ban san cewa da wata manufa hakan ba kika yi hakan ba gare ni ba. Ta ce ban da wani manufa a lokacin a kan kirma, don a lokacin sai nake ganin kamar ke ce zaki share min matsala ta. Ban san ba wa Allah shi shigi ba al'amarin shi ba, yanzu gashi na abin ya koma min a ciki kuma. Nace idan kin ɗauke shi a haka anti, ni har gobe a shirye nake da na miki biyayya akan bukatunki in dai bai saba wa Allah ba. Sai murmushi mai kama da an sa ta a dole ta ce, kai ya dai Rama, ai an bata goma ɗaya bai gyaru ba ne ba. Yanzu ba matsayin kishiya na kike wacce mijina kuma ke ji da bukatanta a gare shi. Dan me Rama ba zan ji zafin ki ba akan haka? Koyaushe ganin ki nake kamar kina sace min farin ciki na ne, kullum kina mayarwa akan ki. Yanzu idan nace zan bar maki mijinki anti, zaki so ni kamar yadda kike kaunata a baya can yadda muke da ke? Tace Allah dai ya gyara kawai Rama, ki roƙa mana Allah abin da yafi zama alheri a rayuwar mu, ya fi zancen barin gida a gare ki. Nace to shikenan, zan ci gaba da roƙon Ubangiji don dama ina yi sai dai na ƙara kawai. Na koma wuri na cike da tunanin wannan hali da muke ciki. An ce ƙarshen ƙiyayya soyayya ne, to shin haka ƙarshen so yake ne ko kuwa namu ne zo da akasi haka wai? Wata zuciya ne ta ce da ni ba haka ba ne ba, naku ya haɗe da kishi ne shi ya ja muku matsala a tsakaninku. Kishi ita anti ta fi kowa kishi ne. Ta fi kowa kishi kenan ake nufi ko kuwa dai a kaina ne kishin ta yafi yawa da zafi haka? Dadi ya da bayan kwanaki na kai mai takardar nawa ya gani ya samu albarka ya ce in saura sabis kenan kuma. Ko na ce haka ne daɗi. Ya ce a ina zaki sabis ɗin naki ne? Sai ne shiru ya ce baki ji ba ne ba? Na ce da shi a nan Kano kenan tunda ina da goyo zan nema a nan ɗin. Ya ce a Abuja zaki tunda ina da gida a can babu kowa a ciki. Kin ga sai ki je can sai ki idan lokaci yayi ko? Na sa akwai wani sabon rikici ga iyalin shi, sai dai na ja baki na kawai na shiru kawai har Allah ya kai mu lokacin. Wannan kenan. Abin ya ɗan yi dama a tsakanin mu, sai dai yaran ta sun shiga ruɗu a hakan. Yau a ce su yi min magana, gobe a ce da su su fita harka na. Ba ta ƙwarai bace ba ne. Amira da yake mace ce kuma ta fara girma sai ta fara bin aƙidar uwarta a kaina duk kuwa da shakuwan da ke tsakaninmu da farko. Na san za a rina saboda ko ɗiya mace akwai ta da sauran ɗaukar aƙidar uwarta fiye da na ɗa namiji sosai. Mazan dai ne ba ruwansu, za su zo koda kuwa babana yana barci su ce sun zo ganin shi ne. Bana hana su idan idanun shi biyu za su ɗauke shi su ma tafi faɗinsu da shi. Ban saka komai a raina ba. Sai ranar Junior ke cewa da ni, little mom, wallahi Amira dukan baba take idan na ɗauke shi, ki mata magana ta bari. Ban ji daɗi ba a raina, sai dai a fili cewa ne da ita, haba Amira, ke da ɗan ƙaninki kuma zaki doke shi? Me wannan yaron ya sani da za a doke shi? Ashe ta kwasa ta faɗa uwarta wai na kama ta ina zagin ta akan baba. Nan uwar ta ta zauna sai abin da ta rage a bakinta.
Har tana cewa ita bata ga wani ɗa a gidan nan da za a haifa wanda ya fi ɗiyanta ba. Ni har wani haihuwa ne ko dan na ga shi ne na haifa a ciki na zan tsoro mata da wani tsurku kuma akan ɗana. Ni a baya me ban yi wa ɗiyanta ba? Waye min magana? Ai babu muguntan da bana yi musu. Ta sani kuma take kawar da idanunta. Nasir da ke zaune a gefe yana ta cin abincin shi tun fara magana sai ji ya ce, "Haba mami, me kwanki mata faɗa ta daina zaki ce kuma wai ta doke shi?" Ranar za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.